Daga bin Allah subhanahu wa ta'ala da bin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai bin iyaye. Ba abin da ya fi bin iyaye. Allah ya fi kowa kishi, baya so ka haɗa shi da kini, baya so ka haɗa shi da abokin gamawa, baya so ka haɗa shi da abokin tarayya. Amma da kansa yake faɗa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Haka Allah ya hukunci ya ba da dalili na cewa kar a bauta kowa sai shi, iyaye kuma a kyauta musu. In ka je ka duba inda ake kyautata iyaye yanzu ya ja baya, inda ake musu biyayya ya ja baya, inda ake musu kirki ya ja baya, wanda shi yana daga cikin sab'atul mubiqat guda bakwai wanda suke dilmiyarwa sa mutum a wuta, suna daga cikin manya-manyan kabira wanda idan mutum bai bi iyayensa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaita abi iyaye, musulunci ya kwadaita, addini ya kwadaita, Qur'ani ya kwadaitar. Lallai idan baka bi iyayenka ba ka lalace duniya da lahira. Wanda daga ran da aka ce baka bi su ba, ba ka samu rahama ba, kuma kamata dini tudan, duk yanda kai rashin kirki haka za a maka. Ya zo a cikin athar, wani mutum ya tsufa tukub, sai ɗansa ya ɗauke shi ya kai shi cikin sahara, ya tafi da shi bayan wani dutse. Ya ce ɗana na gaji, na tsufa, ba na iya tafiya, ba na iya motsi, ba na iya komai, amma ka ja ni ka kai ni wannan wahalar sahara, me kake so ka min ne? Ya ce na gaji da wannan wahalar da ɗawainiyar da nake sha maka, so nake na kashe ka. Ya ce to idan za ka kashe ni, kai ni gindin wancan dutsen sai ka kashe ni a can. Ɗan nan yake cewa ya babana, me bambanci na kashe ka a nan ko na kashe ka a can? Ya ce ai ni ma a nan na kashe babana, kai ma kamatu din sudan, yanda ka min kai ma haka za a ma. A ƙasashen Larabawa, ƙasar Saudiya, wani mutum yana da ɗansa, ɗan nan nasa ya kuɗi, shi kuma mutumin ya tsufa, suka zo suka gaji da shi a gidan nan. Matar ta zuga shi, babanka ya dame mu, yana mana ƙazanta, yana mana wari, yana mana kaza. Tun da yana sama sai da aka mai da shi ƙasa, a ƙasan ma aka mai da shi ɗakin nan na ƙasan bene. Yana cikin rayuwarsa, abinci ba a bashi, ba a kula da shi, ga tsufa, ga girma, ga rashin lafiya. Haka dai aka samu wata rana mutumin nan ya mutu. Aka zo ana kwashe kayan ɗakin da ya mutu, bacin an yi kwana 3 ko 7 ana kwashe abubuwa ɗakin wari sabami, sai da aka kira wanda za su feshi a ɗakin. Ɗan nan nasa yana zuwa sai ya ɗauki roba wacce baban yake cin abinci, ya je ya ɗauki kwano wanda baban yake cin abinci, ya ɗauki plate. Sai ɗansa jikan mutumin da ya rasu yake cewa wannan zan ajiye maka ne, idan ka girma ni ma sai na baka, ba sai na siya ba. Kaga wannan shine abin da yake nunawa idan kai rashin kirki, ba rashin kirkin ake duba ba, abin da kake programming. Wani mutum yake faɗa a ƙasar Saudiya, ya fito daga masallaci yana zaune, sai ya ga wata mata tsohuwa bayan sallar la'asar tana kuka a ɗimauce, ta gigice. Ya tambaye ta me yake faruwa, take ce masa ai ɗanta ne ya kawo ta anan, ya bata wannan takardar, ya ce kada sai motsi anan. Ya ce to baya duba ya game a cikin takardar, sai ya karanta abin da yake cikin takardar. Matar tana da 'ya'ya ne guda huɗu. Na farkon wanda yake shine babba ya tafi ƙasar waje, a can yake aikinsa, haka ba ruwansa da ita ko nan bata bata da shi. Na biyu kuma yana babban darakta ne a wata ma'aikata babba wanda ba shi ma da lokacinta. Na uku kuma lokacin da ta je gidansa sai yake ce wasa matata ta ce ke kike zuwa kike haɗa faɗa a gidan nan, duk abin da kika yi baya yi, ke kike ɓata mana abu. Ita ma ta tashi ta bar gidan. Na huɗu kuma ta je ta same shi sai ce ta sako, ya sa ta a cikin babban mota aka tafi, ya zo wannan ƙofar masallacin shine ajiye ta, ya ce zan je inda za mu samu zaman lafiya da ni da ke. Da mutumin ya duba wannan takardar sai gashi ya rubuta ya ce duk wanda ya ga wannan miskiniyar ya je ya kai ta gidan gajiyayyu. Wannan idan ka je ka duba haka tarbiyyar mu ta lalace. Matarka ka mata kirki, ka ba ta gida mai kyau, ka ba ta matsuguni, ka ba ta abinci, ka ba ta komai, amma mahaifiyarka ba ka kula da ita, ba ka taimaka mata, ba ka mata komai. Haka idan kana da mahaifi ka fi jin magana abokinka a kansa, duk abin da yake na taimako ba ka taimaka masa ba, duk abin da yake na agaji ba za ka aganta masa ba. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam wani sahabi ya kawo karar babansa, ya ce babana yana ɗiban min kuɗi yana abin da ya ga dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a zo mai da mutumin. Mutumin da aka taho barin ciki ya kama shi, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake tambaye sa me ya faru, yake cewa ai ɗana ne gashi nan, shine lokacin da yake tsatsan bayana na kula da shi, ya girma, na bashi abinci, na bashi abin sha, na bashi matsuguni, sai da ya zama mutum lokacin da zai taimaka min, wai sannan kuma ya zo yake min butulu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da ka taho akwai wani baiti da kai na waƙa, me ka ce? Mutumin ya dinga mamaki, aka Annabi kasan na yi wannan baitin wanda ban ma furta baitin da bakina ba, a zuciyata kawai na kaɗa shi. Mutumin nan ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam baitin, sai ga Annabi idan sai na kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli mutumin ya ce anta wa malika li abika, da kai da dukiyarka gaba ɗaya na babanka ne. Da haka ya kamata mu kula da iyayenmu, mu gane amana ce Allah ya bamu, sun ba mu tarbiyya, sun ba mu kuɗi, sun ba mu arziki, sun ba mu lafiya, sun ba mu duk abin da ya kamata. Su ma a wannan shekaran kada mu wulaƙanta su.